Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, da farko yau za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa wato fa a satin nan da ya gabata transaction fees na bitcoins ya ragu da kaso 15 sakamakon yanayin irin tafiyan hawainiya da farashin bitcoins yake, da kuma wato sakamakon dai raguwan transaction ma a kan network na shi bitcoins ɗin, wadda kusan a satin da ya gabata ɗin nan kusan wato traders ma sun ɗan ja baya da kasuwar sakamakon yanayin rashin daɗin kasuwar. Sai kuma nan inda Alex ya ƙara fayyace mana lamarin, inda ya bayyana mana cewa kamfanin Into the Block su ne suka bayyana. Sai kuma nan inda wato fa wani whale wanda ya mallaki wannan coins ɗin na Pepe a farko-farko ya saida coins ɗin ƙwaya tiriliyan 1 a kan dala wato 885,000 sakamakon dai ɗan kacaniyan nan da aka yi a ɗan kwana biyun nan. Sai nan inda Look On Chain suka bayyana transaction ɗin. Sai kuma nan inda wato fa sakamakon wannan ɗan katsaniyan da aka yi a kan dala miliyan 16 na cewa wani daga cikin team shine ya je shi ya saida wato coins ɗin sakamakon rabuwa da aka samu tsakaninsu, wato fa ya sanya fa coins ɗin nan kusan wato ma ya ƙara samun karɓuwa, inda ya shiga daga cikin wato coins ɗin da suka fi trending a cikin kasuwar cryptocurrency. Sai kuma inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa stable coins sai samun karɓuwa suke a ɓangaren payment, inda kusan ma yanzu karɓuwan nasu ya ma wuce tunanin da ake yi. Sai kuma nan inda wato fa idan ka kwatanta wato fa kusan sakamakon ɗan faɗuwan farashi da wannan coins ɗin na Pepe a rana ɗaya, wato fa kusan yanzu kusan darajar shi ta ragu sosai sosai a wajen wato yanayin yadda farashin ya zuba, wadda kusan dai wato faɗuwar farashin na rana ɗaya ya jawo wato kusan sai da coins ɗin ya yi sati guda bai taɓuka abin kirki ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan hukumar ta FBI ta America, wato Federal Bureau of Investigation, wato fa sun gano cewa an yi moving wato na bitcoins ƙwaya 1,580 zuwa wasu addresses ƙwaya shida daban-daban, inda suka gano cewa dai hackers na North Korea nan su ne suka yi moving na wannan bitcoins ɗin. Wato dai sun fara ɗaukan mataki ɗaya bayan ɗaya wajen ƙoƙarin saida bitcoins ɗin nasu, wadda dai hukumar ta sanya ido a kan lamarin, tana bibiyan wallet ɗin, wadda a kusan haka ake so, wadda waɗannan hackers na North Korean kusan sun matsantawa, suna daga cikin waɗanda wato suke sharafinsu a cikin kasuwar cryptocurrency a ɓangaren hacking ɗin, wadda kusan wannan hukumar tun da ta sanya ido ɗin za a sanya ido, tun da yanzu an gano sun tura zuwa wasu sabbin addresses ƙwaya shida don ƙoƙarin cire wato coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa community na cryptocurrency sun fito wato sun caccaki wannan sabon dokoki na wato tax na cryptocurrency da gwamnatin Amerika ta ke ƙoƙarin sanyawa, wadda suke ganin wannan kusan lamari ne wadda akwai ma wato irin wato confusing a cikin lamarin ma, wato akwai irin ɗan wato abu ne ma mai rikitarwa, wadda suke ganin cewa ma kusan wato dokokin da ake ƙoƙarin sanyawa zai kashe al'amura na cryptocurrency ma a yankin Amerika ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ta FTX ta yi wato suspending na account na users nata na ɗan wani lokaci sakamakon ɗan wani cyber security breach da aka samu. Sai kuma.
Mana inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa fa wato fa wani wato founder na Pepe Coins sun yi iƙirarin cewa wato fa wannan lamarin da aka samu na wato sai da coins ɗin nan, wato har yanzu dai Pepe yana da daman da zai ƙara motsawa da kuma bunƙasuwa, wato dai suna ganin hakan ba zai yi illa ga coins ɗin ba. Sai kuma nan wato fa yanayin bear market ɗin nan da ake ciki kusan ya yi worse fiye da ma yadda ake tsammani sosai sosai, wadda kusan ba a taɓa bear kamar wannan wanda aka jima kuma aka wahala aka yi asara irin wannan ba, wadda kusan kowa ya ƙagu a fita a bear ɗin nan, wadda dai yanzu wato analyst suka zauna suka ƙaddamar da wani sabon wato economic framework ma wa bitcoins, wadda wannan shi ma babban nasara. Sai kuma nan wato multi-chain wallet ɗin nan mai suna Exodus wato sun saki sabon financial result nasu, wadda yake nuna cewa wato a second quarter ɗin nan kusan an ɗan samu raguwa na kuɗaɗen shiga, wato dai ba sosai ba, bai fi da irin kaso 4 ba, duk da dai kusan ai ba a son raguwan, san samun ci gaban ake yi. Sai kuma nan inda wato fa yanayin on-chain data yana nuna cewa har yanzu wannan sabon stable coins na PayPal wato fa yana fafutuka na samun karɓuwa, duk da a baya kusan muka dinga jin labarai masu daɗi na cewa kusan exchange da dama na cryptocurrency za su yi listing nashi, wadda amma dai har yanzu alamu yana nuna cewa fa yana fafutuka na neman samun karɓuwa. Sai kuma nan inda wato top 5 crypto asset da ya kamata mu sanya ido a kansu a wannan sati, wadda daga cikin cryptocurrencies ɗin da ya kamata a sanya ido a kansu a wannan satin akwai wannan coins ɗin na Doge, akwai kuma Shiba Inu, akwai kuma wato SFP wato SafePal, sai kuma Ocean, sai kuma FET, wadda kusan waɗannan su ne coins ɗin da ya kamata a sanya ido a kansu. Wato a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.